Siffar application ɗin da zai goge ma duk wata matsala take damun wayarka. Bayan ka yi download ɗin wani application ɗin, zai buɗe ma siffa kamar haka. Za ka yi scanning ɗin duk virus ɗin da yake damun wayoyinka, ko kuma wayarka tana yawan tsayawa, ko kuma kana aiki da data, an ka buɗe wayarka, wayarka za ta tsaya. To wannan antivirus ɗin zai sa duk wayarka ta daina wannan tsaye-tsayen take. Na farko za ka yi scanning ɗin wayarka kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wannan bidiyon namu. A yau bidiyon da muka kawo muku yadda zaka goge wasu virus da suke damun wayarka, ko kuma in ce wayarka in tana baka matsala ɓangaren in ka buɗe data, ko kuma in kana shige-shige tana yin slow, ko kuma wani virus yana damun ta baka sani ba. A yau bidiyon da muka kawo muku, zamu nuna muku yadda zaka cire dukkanin virus ɗin da yake damun wayarka. Idan yau ka ziyarce mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. Akwai application ɗin da zan saka, zan nuna muku da zaka je ka ɗauko shi a Play Store. Idan kuma ka sami a Play Store ba, zan faɗa ma sunansa a comment na farko, ko kuma zan ajiye muku link ɗin. In kuma ba ku ga link ɗin ba, misali mun samu matsala mu ajiye muku shi ba, za mu nuna muku yadda zaka ɗauko application ɗin kan kai tsaye. A farko zaka shiga Play Store ɗinka kamar haka. Wannan shine Play Store ɗina. Bari mu koma daga baya mu ga. Wannan shine Play Store. Za ka yi searching ɗin wannan application ɗin mai one, sunansa One Security. One Security. Bayan ka yi searching ɗin wannan application ɗin, za ka yi downloading ɗinsa kamar haka. Kuma wannan application ɗin mutum miliyan 10 sun yi downloading ɗin wannan antivirus ɗin saboda yana da muhimmanci. Kuma sannan mutum 334,000 sun yi liking ɗin wannan application ɗin. Sannan kuma application ɗin nan, mutum daga ɗan shekara 3 zuwa sama za su iya amfani da application ɗin kamar haka. Wannan shine application ɗin da ya kamata a ce kowa da kowa ya mallaka a wayarsa. Bayan kai downloading ɗin, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, zaka ɗan jira shi zuwa 'yan mintuna, zai yi uploading, zai loda ma abubuwan da za ka yi aiki da shi. Bayan ka buɗe shi kamar haka, to akwai tallan daman da za ga kamfani suna yi a duk application da ka buɗe. To zai nuna ma kamar wannan, ga wasu jawabai guda biyar. Na farko ya sama scanning antivirus privacy na farko, na biyu kuma ya sama boost phone boost, na biyu kuma, na uku ya sama junk clean, na biyar ya sama, na huɗu ya sama battery saver, na biyar ya sama CPU cooler. To kowanne ya kamata a ce kai scanning. Wannan in kai scanning, kai scanning gaba ɗaya wa'annan guda hudun. To amma ana so ɗaya bayan ɗaya ka zo kai scanning ɗinsu. Misali, bari mu fara daga farko. Na farko in kai, za ka yi scanning ɗin phone ɗinka ne gaba ɗaya. In ka taɓa shi kamar haka, duk virus ɗin da yake damun wayarka, to wannan application ɗin virus ya kama shi. Duk application ɗin da virus ya kama shi, in kai scanning na farko zai nuna ma haka, ya ka taɓa alamar delete. Bayan ka taɓa alamar delete, za ka goge wannan application ɗin da virus ya kama shi. Sai ka koma da baya. Nan mun samu guda ɗaya kenan. Sai ka shigo nan, misali phone boost, nan ma za ka yi scan ɗin duk wani application da ya shafi wanda kai downloading ɗinsa a Play Store, ko kuma application ɗin da wayar ta zo da shi, za ka yi scanning ɗinsa. Nan ma in dai da virus a jikin wani application ɗin, to zai kamo ma shi, sai ka goge shi. To mu ba mu samu virus ba, sai mu shiga zaɓi na uku. Zaɓi na uku shi ma gashi yana yi, zai nuna ma ga wani MB ya ja a nan. Yawwa, zai na scanning. Yawwa, bayan na nuna ma MB ɗin, adadin MB da ya ja, sai ka zo kai clean misali. To ka goge duk wani virus da yake under memory kuma da under memory kan waya. Wannan shine. To sai ka shiga duk dai wannan zaɓukan, za ka iya shiga, sai ka shiga kai scanning ɗinsu kamar yadda nake nuna ma haka. Wannan na battery, na ɓangaren battery ne. Yawwa, na goge shi ma. To wannan ita ce hanyar da muka kawo muku yadda zaka iya magance wayarka, saboda in wayarka da virus ma, in dai kai scanning na farko za ta nuna ma za ka goge, in kuma gaba za ka shiga ɗaya bayan ɗaya kai scanning ɗin wannan abubuwan guda huɗu da na nuna ma a nan. Idan yau ka ziyarce mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mun yi sabon shiri za ka na samun.